Mukamanka a Najeriya ba kana ɗamara ba, ko tukunyar dambu ne kai, Alkur'ani ya fi ubanka. Da ka mutu akan hanyar banza, gara ka mutu akan hanyar Allah. Yaƙin mutuwa ba wanda bai ci ba, duk nan wata ran yanzu ba lahira za mu ba. Yau da karatu zai hana a mutu, ina Malam Nasiru Kabara? Ya mutu ya ba Alkur'ani 4,100. Ya rubuta Alkur'ani guda 16. Tsakanin ƙawa'idi da akarari littattafai ya ba ɗaki shida, yau yana ina? Yau da faɗa gaskiya za ta hana a mutu, ina Ƙala Rawi, ina Malam Jafa? Yau da karatu zai hana a mutu, ina Malam Abubakar Gumi? Yau da karatu zai hana a mutu, ina Malam Sani Zangon Bare Bari? Yau da karatu zai hana a mutu, algafata mala, ina Faruku Soɗi? Yau da karatu zai hana a mutu, ina Malam Ta Ambu, sarkin yaƙin waliyan Allah da kibari, sadaka maganin masifa? Yau da karatu da kuɗi zai hana a mutu, ina Malam Mai Gare? Yau da sarauta za ta hana a mutu, ina Bayero, ina Abdullahi Bayero, ina Sarki Sunusi, ina Sa Usmanu na Gwaggo, ina Gwaggo? Duniyar banza, duniyar da Allah, ina ɗazu ya jiya fa ka kiyaye Allah. Yau da iskanci zai hana a mutu, ina Fir'auna Mandawari? Yau da sabo zai hana a mutu, ina Barau Ƙwallon Shege? Yau duk kuɗinka a Kano, ina Sallau Musa, ina Zubairu Bello, ina Alhaji na Baba da Damasi? Ba su tara kuɗin sun tafi lahira ba. Yau da kuɗi da sarauta zai hana a mutu, ina Ɗan Kabo, hakimin Kabo, Jarman Kano, Sardaunan Kaburu, Galadiman Fancan, shi da aji na ago, yana ina? Algabata malam, abin da Ɗan Kabo ya mutu ibari jirgin sama 35. Da Ɗan Kabo ya mutu, tun masu kuɗin ƙasar nan ba wanda bai zo jana'iza Ɗan Kabo ba. Sa Ɗan Gwata, sa Garba Edi, sa Aminu Dogo, sa Gali na Abba, su Ibrahim Lata, sa Ta Amba, su Bello Mai Tama, Kwankwasa, Ganduje, su Ɗalhatu, su Fafarawa, Ahmad Ma'aza Malaka Talla, Bukar Abba, sa Hamma Garko, su Rima, su Ɗan Hassan, su Ɗan Lasan, su Bala Kosawa, su Alamakar Makoda, su Ɗan Zago, su Bako Sarai, Mangar Shaka Babu, Baban Gida Buhari, Kawu Sumaila, Daga da Baba da Masari, Bukar Abba, Kimaroki Inna Mani, Farfesa Jodo Gana, Malam Magaji Ɗan Bata, manya manya. Amma da ke duniya ba ta da mutunci, haka aka ci cibo Ɗan Kabo, ba continued discussion, ba final discussion, ba foma ba rafo, ba muradu, ba jirgin sama, ba AC, ba katarkabuta, ba ruwan juice, ba shafarma shafarma, ba kokana, ba lakasera. Dama a duniya aka samu, a duniya aka ba su. Yau in kai dan wasan Hausa ne, ina da Mamasai, Malam Mamma, Alhaji Loko, Doron Maje, Karo da Goma, Tambaya Dan Kurma, Barmo Katako da Ahmad Yasa na Hukigai, Balaraba ta Kaduna, Kabuwaya, Ali Bala, Duba Fure Balan Zulki, Bala Muhammad Yautai, Kulu, duk suna lahira. Yau in kai makaɗi ne, ina Shata, ina Ɗan Ƙwairo, ina Sanan Ɗan Ƙwairo, ina Mamman Duka, ina Mamman Lana, Sa'adu Bori, Haruna Guji, Alama Kahu, Hassan Wayan, Auda na Gwagwa, Ɗan Tsoho Mai Garaya, ina Sule Gurgu? Duk iskancin Sule Gurgu bai tafi lahira ba. Wanda tun Nijar ba ɗan iskan makaɗi irin Sule Gurgu, tun daga Galma, Gidan Rinji, Tumfafi, Mada, Ran Fatawa, Difa, Gidimuni, Caduwa, Ɗan Gwado, Maraɗi, har ya mai bakin Soni, ba ɗan iskan makaɗi irin Sule Gurgu. Sule Gurgu saboda tsabar rashin mutunci da mace 40 yake yawo. Ma kai ka tsuguna saboda Annabi ko ka fita waje. Ko hau ne izo nan zai bani ka kallon da kyau. Wallahi tallahi idan Sule Gurgu ije zai wasa, nan ga kwalbar giya, ga kofan da za a sha giya, nan ga kwalan sigari, nan ga leta, a shigo da mace 40, ana kaɗa kwankwaso ana rawa, ana kaɗa kwankwaso ana rawa. Wannan ta je duwa wanta idafa, wannan ta je duwa wanta idafa. Ya gama dafa dafan, mala'ika ya dafe shi. To ko ba a yi ma wa'azi a duniya ba, do Allah do Annabi Muhammad, musulmi ne wannan. Shi ko abin da yasa aka ce talaka ba Allah. In ka ga talaka a wuta, karambani ne ya kai ka. Amfanin zunubi ro kai duk ku fita waje, duk yaron da ya miƙe ya fita waje. Amfanin zunubi romo ba kira mai zai shiga wai. Yanzu kamar irin su Alhaji a Tashi da Fafarawa, tsohon gwamnan Sokoto, da Allah irin wannan in sun mutu an ƙone su a lahira, ba su ci a duniya ba. Alhaji a Tashi da Fafarawa, tsohon gwamnan Sokoto, duk Afirka ba mai kuɗinsa, a duniya ma shine na shida a kuɗi. Abinda isa a caca tun tiriliyan 60, miliyan 1000 shine biliyan 1, biliyan 10,000 so dubu shine tiriliyan. In ka manta sai ka ce malala gashin tankiya da Hausa. Mota isa ya ta hawa alaramma.
In na taɓa ganin mota irin wannan, Allah ya tsina. Wallahi malam, da ije da mota a Rugungun bakin kamun kifi da ifakin da motar, taron kamun kifin sai ya koma kallon mota. Ka je da motar ka ka kulle ka tafi kallon mota. Mota ce da kwamfuta a cikinta, kana tafiya kuna zance da mota. In gudu yi gudu ta ce a rage ni. Taya ba iska, ta nuna ma, ta nuna ma kwana, ta nuna ma rami. Daga nan Kano in za ka Abuja, billahi lazi in ka seta motar wanda za ka je gunsa in baya nan za ta gaya ma. In ka yi baki a gida ta ce bayan mun taho mun yi baki. Ko fashi da makami ake, mota za ta zako hoton barayi ta sa ma akan sikirin ta ce fashi ake, sauran kilomita kaza mu da barayin. Wallahi tallahi. To kai talaka ba, duk masifa ƙasar nan akan talaka take karewa. Kuma da an rena mai wa'azi sai a turo ɗan sanda. Rannan fa ina wa'azin haka wani ya zo, malam ka san ni ko waye? Na ce mani ne kai. Zan ɗaure ka. Na ce ba a sel ba, ka kai ni katanga ya juju wa Majuju. In ma baka mata a hanyar wa'azi ba, a banza gobe za ta kashe ka a hanyar makoli. Dole a wa'azi a faɗi gaskiya. Talaka ka bi uwarka, ka bi ubanka, duk manyan ƙasar na ba uban da yake, ba uban da zai ma wani abu. Da za ka kai ka taɓa jin an yi shi da talaka a rediyo? A samu talaka a rediyo a yi shi da shi, kai ka taɓa ji? Misali a samu wani mai goba ko mai karas ko mai ɗata ko mai gwanjo a ajiye shi a rediyo Freedom ai ta bugowa yana faɗan matsalar talaka, kai ka taɓa ji? To in za a hira sai a duba wani tsohon macuci wanda tun muna yara suke cutar Najeriya, tsofaffin iska, tsofaffin 'yan caca, tsofaffin maciya 'yan mata, wanda za su kama lojan ala gafata malam su tafin 'yan mata, kuma da su za a yi hira. Wani 'yan arewa masu son arewa, raƙumi ya ci ubansa. Kana ina ala gafata malam za su je Legas su gina ƙaton kamfani a ɗebi arna maƙiya Annabi Muhammadu a zuba su ta aiki suna samun kuɗi, musu banmu da 'yan daba. Sai an magana mu ne 'yan arewa, ku ne tsinannin arewa. A yanzu ɗan sarki ya tafi aikin ɗan sanda ya fito a kurtu. Yanzu ɗan malam Shekarau ya zana jarabawa a ce ya samu kari uba. Yanzu ɗan Kwankwaso ya zana jarabawa a ce bai ci ba. To kai ɗan talaka ba da gibi kai ba, ko uwarka kai ko ƙamas ka haɗiya kana kashin adaban sulama. In ka ga an ɗauke ka aikin ɗan sanda kana ɗan talaka, duk iliminka sai dai ka aje ilimin ka fito a kurtu. In talaka suna da gima a tura kurata mota biyu garin talaka ya ci uban talaka. Yan sandan talaka masu rigima talakawa ku je ku kashe kanku. Amma su idan suna sha'awa ƴaƴansu su yi aikin ɗan sanda, academy suke tura su ta Wudil makarantar ɗan sanda. Kaga ɗan mai tsibin yaro da su ta ɗaya ɗan manya ne. Shekara ka 40 a sajan duk furfura ta yanko ma, salaranka da ƙyar ike kai ka wata. A turo ɗan hakimin garin a wata 9 ya zama ASP, ya fito ya aike ka sayan ayaba. Ku ƴaƴanku suna ina? Suna gidan honorable. A jika ƙwaya a bokita da wiwi da aduna da gariyo da roci da balalin. Dan takara ya ce ina duna, ya ce can honorable. Ba wani shegi, ya ce to ga kayan aiki, sai ka rantse da Allah garmaci. Balalin totalin fakalin shine kayan aikin nan. Za a zuba yan iska a mota, a Hausa ba mota a dinga PDP. Eh, mu sai Annabi Muhammadu. Duk wanda yake da sa hannu a ƙarin mai a Najeriya, Allah ka tarwatsa shi saboda fushin yasan da bara'atu. Duk wanda yake za sa hannu a janye tallafin nan na man fetur, Allah ka sa idan ya hau jirgi ya tarwatse saboda girman yasan da bara'atan ka kibta uwarka ido. Malam ka hararan da kyau, ni ne kuikuyan kura, kashe ka alhaki barin ka takaici. Akan wa'azin nan ba irin wahalar da ban sha ba, kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, wallahi tallashi, wallahi tallashi, wallahi tallashi. Duk talakan da yake Najeriya ya tsananta da addu'a. Ku buɗe wuta da addu'a, billahi allazi la ilaha illa huwa. A bana duk wanda bai tsananta da addu'a ba, wallahi tallahi billahi allazi ya cinna wa kansa wuta. Idan sun janye tallafin man fetur, duk mutumin da iya gada Allah, iya gada Annabi Muhammadu, yake neman addu'a mai ƙarfi ta neman buɗi a wajen Allah, du Allah, du Annabi Muhammadu, wallahi tallahi malam, iya mutumin da yake gunna in ba tausayin ku nake ba, Allah kada isada ne da Annabi Muhammadu, billahi allazi la ilaha illa huwa.
Ku je duk mutumin da ya tsaya a gwannan, na ba ku ya ƙaharu saboda arzikin Annabi Muhammadu. Duk na gode, duk wanda ya ce Allah saka shi na ba. Ku je ku riƙe ya ƙaharu bayan sallar asuba. Wallahi tallahi billahi lazi in ba ku buɗe wuta da addu'a ba, tsoho ɗan shekara 70 ma in ya ga shekara irin ta bana, Allah kada ya sada ni da Annabi Muhammadu. Na ba ku ya ƙaharu saboda arzikin Annabi Muhammadu bayan asuba. Wanda ya ce Allah saka shi na ba. Wanda ba shi da jari ya ƙaharu, duk wanda ya riƙe ya ƙaharu a duniya, idan ya kuma kunci a duniya, Allah ka kuntata man a lahira. Na ba ku ya ƙaharu saboda arzikin Annabi Muhammadu. Eh? To kai kaɗai na ba, tunda kai kaɗai ka tambaye ni. Baba, akramaka Allah, na ba ku ya ƙaharu a riƙe adabi. Na ba ku ita arzikin Annabi Muhammadu. Ba ku ce Allah saka ba. Wallahi tallahi, wallahi tallahi, billahi allazi la ilaha illa huwa. Duk kuncin nan da ake ciki na rashin kuɗi, in na san abin da ake kira babu, Allah ya tsine min albarka, wallahi tallahi, saboda sirrin ya ƙaharu. Wa'azi ma yanzu sai na ga dama, in na ga dama na yi, in ban ga dama ba in ƙyale. Malam Yakubu Ismail yana hanya zuwa Nijar, i buga min waya. Yace Allah gafata malam, do Allah ni in bana nan, na fi son ka kai wa'azi a gun, Allah gafata malam. Na ce to in Allah ba zan zo, amma dan Allah ni ban yi niyya in yi wa'azi a nan ba, amma iya musulman da ya tsaya a gwannan albarkacin Annabi Muhammadu da kuma kiman Malam Yakubu Ismail da nake gani a rayuwata, na ba ku ya ƙaharu saboda arzikin Annabi. A riƙe adabi, ba ku ce Allah saka ba. Wanda yake yin ya ƙaharu bayan asuba, idan ya kuma tagumi a duniya, Allah kada abin da yake, abin da nake nema duniya da lahira, bayan asuba ake yi, na ba ku dan Annabi. Ma warware za ta yi muku amfani. Alhaji, na ba ku ita, ku je ku buga ta, billahi allazi la ilaha illa huwa. Ba janye tallafin man fetur ake ba, mutum ko ubansa ijan biyu. Idan ka shiga kunci a duniya, Allah ka kwantata ma. Wanda yake da yarinya ta isa aure ba miji, a yi mata ya ƙaharu. Wanda ya aure da yarinya ta ki zama, a yi ya ƙaharu. Wanda aka yi wa sata, in buga ya ƙaharu. Ko gidanka a haka wura aka yi sata, a buga ya ƙaharu. Wallahi tallahi billahi allazi sai an kama barayin. Na rantse da girman Alqur'ani ido 60. Na gode. Duk wanda ya ce Allah saka shi na ba. Na ba ku ya ƙahara a duke adadinta, iyaku na nan na ba. Wanda ba a nan yake ba, in kura tana maganin zawo, to kyallo idonka. Ba wanda zai arziki na ma iwa wa'azi. A ɗan bushen nan da ka ganni, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba wanda zai samu kuɗin da na samu iwa wa'azi. Kuma duk wanda yake wata sana'a yana neman ya ci gaba, ya riƙe adadin sirrin ya ƙaharu, amma dole sai bayan asuba. Ku yi ta akan aure, ku yi akan haihuwa, ku yi akan gida, ku yi akan neman buɗi. Ko mutum ne yake da mai jinya a gida, an maganin, an maganin bai warke ba, a buga masa ya ƙaharu. Wallahi tallahi zai warke. Ko cuta ajali ce zai tashi, amma zai mutu, dan mutuwa ba ta da magani. Na ba ku arzikin Annabi. Ko gida aka sa a kasuwa ya kisuwa, ya masa ya ƙaharu. Ko mota ce ta ki daɗi, a mata ya ƙaharu. Ko yaro ne ikan gari, a ya ƙaharu. Yarinya ta kan gari, a buga mata ya ƙaharu. Wallahi tallahi billahi allazi, saboda girman ya ƙaharu za ta shiryu. Duk gaggawa jama'a ta bari alhamatai. Inda jirgin sama ya shekara ina gudu, kunkuru ma za a ce barka da isowa. Akwai tsinannu masu cewa ba addu'a, ko ba sa faɗa? Ka ji mutum ya ce, "Kada Allah, ai ba addu'a." To in kana so ka gwada min ya ƙaharu, kana so ka gwada min ita, ka san tana da kauri wajen wurdi. Nawa kenan musulmi? Ya? To ka bari da Allah, idan matarka ta haihu, a misali, sauran kwana ɗaya suna, ba ka da ko sisi, ba rago, ba na kayan miya, ba ka da yanda za ka yi. Ana samun irin wannan takuri? To ka shiga masallaci da asuba, da asuba, in na gaya ma ya ƙahara, a buga adadin. Ce ne Ubangiji Allah, albarkacin sunanka na ƙaharu, Allah ka yassare min abin da za a yi suna. Wallahi tallahi, wallahi tallahi, wallahi tallahi, wallahi tallahi, billahi allazi la ilaha illa huwa. Na rantse da tsarkin mulkin Allah, wannan in ya ga dama a kabari zan kwana, sai an yi suna a cikin wadata. Wallahi tallahi.
An sace mota a Zakirai, an yi yaƙa hara, an dawo da mota inda aka ɗauka. Na rantse da girman Alƙur'ani ido 60. Ma'aikacin gwamnati, ala gafata mala, aka kama ɓarayi suka yi mai sharri, da aka buga yaƙa haru, wallahi tallahi Allah ya kuɓutar da shi ya koma kan aikinsa. Wannan duk wanda ya ga dama yi, wanda bai ga dama ba